Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, ci gaban littafinmu Makauniyar Shari'a, kashi na 20. Alhaji Isa cike da ɗan tsoro yake jera tambayoyin barista. Jim ya yi alamun tunani, kana ya ɗan sassaita muryarsa. Cikin kuzari ya ce, "Mun yi aure da Aisha shekaru 37 da suka wuce, kuma tun tana 'yar shekara 15 aka bani aurenta. Budurwa na aure ta, ba bazawara ba." Alhaji Isa, ka ce a budurwa ka aure ta, shin da ta tare a gidan naka ta zo da 'ya'ya ne? A'a, bata zo da su ba, kuma a nan gidan ta fara haihuwa, inda ta haifi Usman wanda muke wa laƙabi da Balarabe. ‘Ya'yanka nawa da Aisha? Babu ko ɗaya, domin cin amana ta ta yi, tana tarayya da wani a ɗakina a kuma kan gadon aurenmu na sunna. Hakan ya sa na yi bincike na tabbatar wa'yannan ‘ya'yan dukkansu ba nawa ba ne. Barista rintsa idanunta ta yi, daga ita har mami da su Mariya da Fauziya har ma da ‘yan uwansu. Ɓangaren su Basma murmushi suke ita da ‘ya'yanta har da ‘yan uwanta, kana suna ta jifan su Yasmin da harara. Lauya cikin sanyin da jikinta ya fara ɗauka ta ce, "Matanka nawa?" Biyu. Lokacin da ka fara ganin wani yana shigo maka gida har kan gadon barcinka, ka ƙara aure ko kuwa ita kaɗai ce a lokacin? Eh, na ƙara aure, lokacin ma amaryata shekarar ta 3 a gidan sannan na farga. Ta ya aka yi ka farga? Kuma da wanne lokaci ne ka fara ganin alamun cin amana daga matarka? Na kama su ne da rana tsaka a kan gadona bayan sun gama alfasharsu. Shin da ka shigo matarka Aisha ta san hakan ko dai bata san ka ganta ba? A'a, ita a lokacin har ma ta yi bacci, kwartan dai na gani, ko da zai fice daga ɗakin nata cikin tsoro yake faɗa min, don Allah na yafe masa, wallahi sharrin shaiɗan ne, kuma ‘ya'yan da ta haifa nashi ne, domin yana gudun Allah ya kama shi da haƙƙin cin amanar aure da kuma haihuwa da matar wani, ya ƙara zancen cikin ƙunar rai da damuwa, da kuma wasu hawaye masu ɗumi da ke tsatsafo masa a fuska ba tare da ya ankare ba. Daga cikin kotun har ma da waɗanda shari'a bai shafe su ba, kowa sai da ya riƙe kansa, yana jujjuya kalamansa. Mami kuwa kuka take iya ƙarfinta, kuka take kamar ranta zai fita don baƙin ciki. Haka masu Yasmin kuka suke rerawa tare da ‘yan uwansu. Alhaji Isa cikin zub da hawaye masu zafi daga idanunsa ya ce, "Ni ɗan halak ne, ba na manta halarci, amma ba zan iya zama da mazinaciya ba. Ba don Basma ta ankarar da ni ba, haka ‘ya'yana za su gaje ni bayan babu raina. Kuma yadda na lura, mahaifiyata tana bayansu, hakan ya sa na ƙaurace mata, na daine mata ɗawainiya, na barta da su, don a ganina uwa ta fi kowa sanin zafin ɗanta. Amma ni saɓanin hakan ne, ya ba zan share lamarinsu ba, in rungumi mai ƙaunata ba?" Usman da ya fahimci ni ba mahaifinsa ba ne, tun wuri ya bar gidan, ya shiga duniya, wanda har yau ɗin nan bai waiwayo ba. Yana kai ƙarshen zancen ya fashe da kuka, mai nuni da zallan baƙin cikin da yake dannewa da aka tono masa shi sabo fil. Basma ta ban shawara na yi awon jini domin tabbatar da inda gaske ba ‘ya'yana ba ne. Wata ran na tara duka ‘ya'yan nawa, muka kai su asibiti ni da Basma. Ko da aka yi awon result ya nuna ba ‘ya'yana ba ne, ya ƙara zancen cikin kuka mai tsargewar numfashi. A ganina ba duka namiji ne zai yarda Ya ƙara barin matarsa da ta ci amanarsa ba, kuma ta haifa masa shegu su ci gaba da zama a gidansa ba. Sanin babu inda za ta je ya sa na ƙyale su, na fita harkarsu, na rungumi matata da ‘'ya'yana. Yana kai ƙarshen zancen ya duƙar da kansa ƙasa. Murmushi kwance a fuskar Basma da ‘'ya'yanta har da ‘'yan uwan nata ga baki ɗaya all ɗin wajen sosai da yawa suka tausayawa Alhaji Isa. Kana suka fara Allah wadai da halin Aisha da mahaifiyarsa. Barista Hadiza ɗan jim ta yi, kana cikin ruɗewar tunani da rashin kuzari ta ce, "Alhaji Isa, in kotu ta nemi shaida, shin za ka bayar da result ɗin awon jinin da ka yi a shekarun baya?" "Ƙwarai kuwa, na zo da shaida, in kotu ta nema zan bayar a duba." Ya kai ƙarshen zancen cikin tafasar zuciya.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Barista Hadiza Ibrahim juyowa ta yi tana kallon alƙali. Kana cike da ban girma ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu mai alfarma ta yi la'akari da cewar Alhaji Isa sai bayan ya ƙara aure ne ya fahimci matarsa tana kawo maza cikin gidansa." Ya ƙara da faɗin lokacin da ya gansu tana barci. A bisa mahanga ta hankali ya tabbatar da cewa sharri ne daga amaryar. Sake yin shiru ta yi domin jin ƙorafi daga bakin lauyan mai ƙara. Lauyan mai ƙara cikin hargitsi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, bai kamata lauyan mai kare masu ƙara ta shigo da ƙazafi cikin bayananta ba." Ya yi furucinsa a zafafe. Alƙali ta cikin gilas ɗin idanunsa yake kallon lauya Hadiza Ibrahim, sannan ya ƙara kai dubansa akan yadda hankalin kowa ya tattara a kansa. Cike da yaƙini ya ce, "Ƙorafi." Saurin dakatawa ya yi, sakamakon ganin mami ta zube ƙasa sumammiya. Cikin tsananin tashin hankali Yasmin da Fauziya suka yi kanta cikin ruɗewa, a gigice suke girgiza ta dukkansu, amma ina sam ba ta numfashi. Isowar jami'an tsaro ne ya sa aka fara jan su baya, kana cikin 'yan sanda suka cicciɓe ta tare da yin farfajiyar kotu da ita cikin hanzari. Sai a sannan Alhaji Isa ya kai dubansa akan yadda 'yan sanda wasunsu suka riƙe ƙafafuwanta, wasu sun tallafe ta ta kai da gangar jiki. Sosai jikinsa ya yi mugun sanyi, kasa ɗauke idanunsa ya yi ganin an yi cikin motar 'yan sanda an kwantar da ita. Kana su Yasmin duk sun zagaye motar suna ƙoƙarin ganin sun shiga. Gani ya yi 'yan sanda sun hana su. Ƙanwarta Hajara kaɗai suka bari ta shiga motar, amma su kam sun nuna sai an tashi daga zaman shari'a za su je asibitin. Ganin ci gaba da kallonsu zai tuna masa wani abu ya sa shi ɗauke kansa a kansu yana mai jero tsaki. Bayan motar 'yan sanda ya bar kotun, su Yasmin suka dawo suna kuka kamar wanda aka sanar wa mutuwar mami. Suna zama kan kujerar da suka tashi suka kai dubansu akan Isa Sharifai, da shi ɗin ma su yake kallo. Wani uban harara suka watsa masa dukkansu lokaci ɗaya. Yasmin da ya tsaya ta nuna shi tana masa alamu da yatsa zai gani. Fahimtar hakan ya sa shi kwaɓe baki yana mamakin tsaurin ido da rashin tsoro irin na Yasmin. Basma kuwa kowannensu da mamaki suka kalli reaction ɗin Yasmin akan Alhaji Isa. Gabaki ɗaya kotun jikin kowa ya yi sanyi, zuwa yanzu sun fara raba tunaninsu gida biyu, in ma ƙazafi aka mata ko kuma tashin hankalin tona mata asiri da ya yi a idon duniya shi ne ya sa ta faɗuwa. Gyaran muryar alƙali ne ya sa kowa nutsuwa, har da barista Hadiza da kanta ya yi mugun ɗaukan zafi. Ƙorafi bai karɓu ba, don haka barista kina iya ci gaba. Ya yi shiru yana kallon barista tana jinjina masa kai alamun godiya. Barista Hadiza cikin tafasar zuciya da ɗaukan alwashin sai ta ƙwatar wa Aisha haƙƙinta. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta yi la'akari da zaman zamanin nan da ake ciki Yadda kishiya ke iya shiga ta fita, ganin ta fitar da abokiyar zamanta. A bayanan Isa ya nuna cewa da taimakon Basma ne ya san ana cin amanarsa. Ma'ana dai, Basma ce ta sanar masa, ta yi amfani da shirinta wajen tarwatsa auren Aisha da mijinta. Idan kotu za ta duba lamarin nan da idanun basira, ya faɗa mana cewar Aisha tana barci. Wannan zai nuna lallai an yi amfani da magani wajen sumar da ita. Sannan in kotu za ta iya duba akan yadda Aisha Muhammad ta faɗi a nan kotun, wannan yana nuni da cewar ba ta san dalilin da ya sa ya ƙaurace mata ba. Sai a yau ɗin nan duk wanda ya ji mummunan ƙazafi daga sama tabbas yana iya faɗuwa. Ina son na yi amfani da wannan damar domin mu kawo shaidu a gaba. Na gode ya mai girma mai shari'a. Tana kai nan ta zauna kusa da abokin aikinta. A sace take kallon lauya mai ƙara wanda ya kasance mijinta ne, harara ya kai mata wanda ya sa ta sauke idanunta ƙasa tare da mai da hankalinta akan alƙali da ke magana. A bisa rashin lafiyar wacce ake ƙara ya sa za a dakatar da sauraron wannan shari'a har sai ta warke, sannan tana samun sauƙi za ta koma ta ci gaba da zama a gidan Isa Sharifai har sai an gama sauraron ƙorafe-ƙorafe. Don haka kotu ta ɗage wannan shari'a har sai nan da sati 4 masu zuwa. Alƙali ya ƙara zancensa cikin dattako da kamalarsa da buga gudumar da ya buga, ya sa duk wanda suka taru a kan shari'ar su Sharifai fara fita daga hall ɗin.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Barista Hadiza Ibrahim ita da abokin aikin nata hanzarta fita suka yi don sun gama nasu. Suna fitowa harabar kotun ta tarar da su Yasmin suna jiranta. Cikin tsananin damuwa a fuskokinsu, hankali ta ƙaraso kusa da su, ita da abokin aikin nata. Kana cikin tausayi da kulawa ta ce, "Ku yi haƙuri, insha Allah mahaifiyarku shekaru kusan 20 da ta yi a cikin ƙunci ya zo ƙarshe. Kun san an ce bayan wuya sai daɗi. Jarabta ce ba wanda ya wuce hakan. Sannan na san kuna son sanin wannan asibiti aka kai mahaifiyarku. Asibitin Chamgezo, nan 'yan sanda da sojoji suke kai marasa lafiya. Don haka, ku je emergency, zuwa gobe ina nan tafe domin duba jikin nata. Don kuma da wani abu kuna iya tuntuɓa ta a waya." Ta kai ƙarshen zancen cikin tausayawa. Abokin aikin nata shi ma cike da kulawa yake ba su haƙuri da kuma tabbatar za su yi tsayin daka ganin sun yi nasara a zaman kotun. Yasmin da 'yan uwanta cikin kuka suke wa Hadiza da abokin aikinta godiya. Kana suka hanzarta fita daga farfajiyar kotun. Suna fita suka hango motar Isa Sharifai shi da 'ya'yansa sun fice tare da tada musu ƙurar hayaƙi. Yasmin cikin fushi ta ce, "Allah ya tsine muku tsinannu da kuka baɗa mana hayaƙin mota, shegu jikokin Fir'auna." Ta kai ƙarshen zancen suna mai kama hanyar zuwa asibitin. Da yake babu nisa da kotun, a ƙasa suka tafi. Daga cikin kotun kuwa, Hadiza Ibrahim bayan abokin aikinta Mahfuz ya fice, ta fara rarraba idanu inda za ta hango lauyan mai ƙara, wato mijinta. A hankali take taku cikin sigarta na lauyoyi, tana mai ƙarasowa wajensa, fuska ɗauke da murmushi. Tana ƙarasowa ta iske shi tsaye, da dukkan alamu waya yake, amma idanunsa yana kanta yana mai hararta. Sosai ta sha jinin jikinta ganin yadda yake binta da banzan kallo mai wuyar fassara. Yana gama wayar ya fara jero tsaki akai-akai cikin takaici ya ce, "Hadiza, daman baki san darajar aure ba?" Ɗan ware idanunta ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Haba baby, wannan furuci bai dace da ni ba." "Au, bai dace da ke ba, dan tsabar rainin hankali tun a gida, me yasa baki faɗa min ke ce wacce za ki kare matar Isa Sharifai ba, sai da na zo kotu na ganki?
Kuma banda rashin kunya da ni za ki yi jayayya? I'm sorry baby, ai ni kaina ban san case ɗin za ta haɗa mu ba, sai yau da na zo na gani, kuma baka faɗa min cewar kana da shari'a da ya shafi Isa Sharifai ba. Yanzu dai ta faru ta ƙare, ka yi haƙuri. Maganar jayayya aiki ne ya kawo hakan, ka daina sako aikinmu a cikin tarayyarmu na aurenmu. Hadiza, maganar gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son ki ajiye wannan case ɗin, umarni na baki ba shawara ba. Ya ƙara zancen tare da shiga motarsa a zafafe. Cikin zazzare idanu take juya kalamansa, cike da takaici ta buɗe murfin motarta ta shiga. Gaba ta zauna tare da rufe ƙofar, hakan ya sa ya tada motar yana tsaki. Sai da suka ɗauki hanya babu wanda ke kula ɗan uwansa. Maganar in ajiye case ɗin nan ma bata taso ba, sai dai mu ajiye dukkanmu shine adalci. Da idanu yake kallonta yana ɗan ciza yatsa, kana ya ci gaba da tuƙinsa yana girgiza kai. Asibiti, cirko-cirko dukkansu suka yi tare da ƙanwar mami, jin likita ya ce musu zuciyarta ya buga sosai, tana buƙatar taimakon gaggawa. Cikin tsananin tashin hankali Yasmin ke faɗin, yanzu kuɗin da za a kashe ina za mu same shi? Fauziya ta ce, ‘yan sanda sun ce sai an gama komai za a biya. Ta ƙara zancen tana kai dubanta kan Abdullahi abokin Umar. Cikin juyayi yake faɗin, insha Allah za a samu mafita. Zan yi iyakacin ƙoƙarina ganin an samu kuɗin da aka buƙata. Ai Umar ya wuce haka a wajena. A gobe nake son zuwa Abuja, amma ya kamata a ce mun je da wata daga cikinku. Ya yi furucin yana jinjina lamarin. Cikin kaɗawar harshe Yasmin ta ce, ni tun da bani da aure ina iya bin ka mu je, su kuma su zauna tare da mama. Sannan ka sanarwa da mai gidan nasa da ba su haɗu ba, yana hedikwata na 'yan sanda, ya je can kafin mu iso, ta yi furucin cikin sanyin murya. Fauziya cikin tausayawa ta ce, a'a Yasmin, ba za ki je ba, ke fa mace ce, kuma yarinya, me za ki iya yi kuma bayan babu masaukin sauka, kai ko da akwai ma ba za ki je ba, Abdullahi dai zai je mana, sai a samu wanda zai masa rakiya shine kawai, ai duka halin da ake ciki za mu ringa samun labari. Yasmin cike da sanyin jiki da yanayinta babu kuzari ta ce, babu komai, a yi hakan. Abdullahi kallon yadda Yasmin ta yi mugun ramewa yake, har da yadda idanunta suka furfuto waje kamar wata mayya. Wuyanta yake bi da kallo yadda duk ƙasusuwa yake hanga babu tsoka. Karkaɗa kai ya yi cike da tausayawa ya yi musu sallama. Akan gobe zai zo musu sallama kafin ya wuce Abuja. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.